أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A cikin yardan Ubangiji mai kowa da komai mai iko ya kaddara yau 12 ga watan 12 2023 za mu ci gaba da karatun littafinmu na Al'azkar na al'imamun Nawawi. Yau insha Allah za mu tashi darasi na 17, darasin da muke karanta abin da ya shafi sunnonin Annabi Muhammad da addu'o'i ingantattu wanda suka zamto zikirai ne daga bakin manzon Allah, wanda annabi yake karantarwa a kowane ibada, wanda kowane zikiri daga cikin zikirin manzo Allah ya gaya mana irin alkhairin da ɗan adam zai samu a lokacin da ya gabatar da shi. Daga cikin jawabin da muka tsaya, mun tsaya akan sunnan kiran sallah da zikiran da ake a lokacin kiran sallah. Yanda shugaban halitta aka tambayi annabi yaya ake kiran sallah. Wani sahabi a hadisin Sayyidina Abi Dawud, Sayyidina Abu Mahzura ya rawaici hadisin cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya ake yin kiran sallah ingantacciya, yanda idan mutum ya tashi zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar da ƙarfi, sannan mutum sai ya shiru, sai ya murya ƙasa ƙasa, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tukunna sai mutum ya ƙara ɗaga murya, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, dai maimaita ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi ma ya maimaita hayya ala sala, hayya ala sala, shi ma ya maimaita hayya ala fala, hayya ala fala. Tukun sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan sallan asbahi ne, manzan Allah ya ce a lokacin da mutum ya yi hayya ala sala, hayya ala fala, sai ce in ya hayya ala salati so biyu, hayya ala falahi so biyu, sai ce as-salatu khairun minan nawm. Idan ya naumi tukun sai karasa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan ya inganta a cikin ruwa Dawud, haka annabi ya karantar da kiran sallah. To amma akwai sallah da ake yi na kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ba tare da ya saukar da murya ƙasa ba. Wannan dukkaninsu ya inganta a wajen malamai, mutum yayi ba laifi, sai dai ya rasa ladan wannan yi a cikin sirri da ake yi, wanda kuma wannan mafiya yawan kiran sallan mu kenan, yadda za gani shi ake a garin Madina, shi ake a garin Makka, shi ake a sauran wajaje daban-daban. Ba a ɗabbaka na yin a murya ƙasa ɗin nan sai a masallatu kaɗan, musamman masallatanmu na da wanda ake gabatar da ibadu a cikinsu. To amma alal haƙiƙa a nan wannan ja'izi ne, ba abu ne na saɓani na cewa ka cika ko baka cika ba, amma dai akwai lada ga wanda ya cika, akwai kuma wato tauyawan lada ga wanda bai samu ya ciki ta wannan wato sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. A nan kiran sallah kamar yadda muka faɗa ga yadda manzon Allah ya karantar. To amma Annabi sallallahu alaihi sallama ya ba da wani irin falala. Hadisai sun zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin bawa wanda yake son shiga aljanna cikin sauƙi, dukkanin wanda yake son ranar kiyama ya tashi cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai musu alkhairi, zai musu falala, ya sa su shiga cikin aljanna ba tare da tarin aiki mai yawa ba. To idan ya ji ladani yana kiran sallah, duk abin da ladan ya faɗa ka faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, kai ma ka faɗa. Idan ya maimaita, ka maimaita. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka faɗi yanda ya faɗa. Idan ya ce hayya ala sala, kai kuma ba za ka ce hayya ala sala ba, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah.
In ya ce hayya ala salati, ka sake faɗin la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala falah, kai ma ka faɗa la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, har ya gama. Idan ya ce hayya ala falah, Allahu akbar, kai ma ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka faɗi Allahu akbar. La ilaha illallah shine kalman ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da a ce ladani zai faɗi wa'innan kalmomi kana bibiyarsa har a zo kalmar la ilaha illallah na ƙarshe, kai ma sai a zuciyanka ka faɗi wannan kalmar. Manzon Allah ce idan har zuciyanka ka faɗi wannan kalmar, to wannan kalmar kaɗai ta shigar da kai aljanna. Ranan kiyama da ka kasance cikin wanda Allah subhanahu wataala ya yi musu falala, ya yi musu gafara da shiga aljanna, kamar yadda wannan ruwaya ne na al-Imam Muslim, Allah ya kara masa yarda. Amma a ruwayan sayyidina Abu Huraira, manzo Allah sallama ya kara da faɗi kamar yadda Abu Huraira ya rawaito, yana faɗin cewa kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata ran muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Bilalun yunadi, Bilal ya tashi yana kwaɗa kiran sallah. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi shiru bai ce komai ba har sai da Bilal ya gama kiran sallah. Annabi yana ta kallon sahabbai. Bayan annabi sallama yayi shiru, sai aka ga manzon Allah yayi shiru, sai yake cewa sahabban annabi sallama, man qala misla ma qala hadha yaqinan, wanda duk a cikin ku ya maimaita yanda Bilalu yake faɗi daga farkon kiran sallah har karewarsa, har ransa yana maimaitawa daidai, manzon Allah ya ce dakhala aljanna. Wallahi duk wanda ya maimaita wannan abu ya shiga aljanna, an yi an gama. Wannan mu duba fa kyauta ce kai tsaye manzo Allah sallama ya ba wa dukkanin sahabbai da a wannan lokacin suka ji Bilal ya kwaɗa kiran sallah, suka kwaikwayi Bilalu a irin sulubi da sigar kiran sallah. Manzo Allah ya ce man qala misla ma qala da yaqinan dakhala aljanna, duk wanda ya faɗi irin abun da Bilal ya faɗa da zuciyarsa tana sake baka inkarin kiran sallah, to ka shiga aljanna. Ashe anan idan muka duba hanyoyin shiga aljanna suna da dama a cikin addinin musulunci, kuma a sauƙaƙe ta hanyoyin cika sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan muka koma kuma a cikin wani hadisi wanda shi kuma hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda al-Imamu Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da al-Imamu Nisa'i sun rawaita hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yana cewa annahu sami annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, wata rana ya ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza sami'tum al-mu'azzina faqulu misla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashran thumma sallallahu liyal wasilata fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi li 'abdin min ibadillahi wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala liyal wasila halat lahu shafa'ati. Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cewa na ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa idan ɗayanku ya ji ladani yana kwaɗa kiran sallah a cikin masallaci, sai shi ma ya faɗi irin abin da ladani ya faɗa. A wani ruwayan kuma idan kun ji ladani yana kira a cikin masallaci, kuma ku faɗi irin abin da ladanin ya faɗa. Manzo Allah ya ce idan kuka faɗi irin abin da ya faɗa, idan ya gama kiran sallan ku buɗi baki ku yi mini salati la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ce idan kuka mun salati din, summa sallallahu liyal wasila, sai ku roƙa Allah ya bani wasila. Wasila wata mukami ne ranar tashin kiyama wanda Allah ya ware ta wa bawa shi kadai. Manzo Allah ce wannan bawan ba kowa bane, ni kadai ne a cikin bayin Allah, Allah zai bani. Yace to idan kuka mun wannan roƙo, ku sani duk wanda ya wannan addu'a yayi mun salati bayan ya bi limami, bayan ya bi ladani a lokacin kiran sallah, ana gamawa kuma sai mun salati in ji manzon Allah, sannan bayan nan ya roƙa mini wasila da fadila, manzon Allah ya ce wallahi hallat lahu shafa'ati, wannan ya cancanci ceto na in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Abu Dawud duk sun rawaita daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Amr ibn al-As. To idan muka duba wannan addu'a bayan kiran sallah da samman yin salati wa Annabi Muhammadu da roƙa masa ceto ranar tashin kiyama, Yana wanzar da mutum a cikin gidan aljanna. Mutum zai samu alkhairin da bai yi tsammanin cewa ya cancanci wannan alkhairin ba. Saka mu yi ƙoƙari dukkanin abin da muke yi muna kwaikwayon irin wa'innan ibadu masu sauƙi wanda muke jin su daga bakin manzo Allah, ko Allah subhanahu wata'ala zai sa mu dace. Addu'an da ake so mutum ya karanta bayan ya ji ladani ya kira sallah, wanda manzon Allah ya tabbatar da cewa duk wanda ya roƙa masa wannan addu'an, wallahi ya cancanci addu'an, ya cancanci ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a addu'a ce wacce dukkanin alkhairi yana tare a cikinta. Shine mutum ya karanta bayan ya gama jin kiran sallah, ya ce: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wad darajata ar-rafi'a, wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Idan mutum ya saurari ladani ya gama kiran sallah, ana son ya karanta wannan addu'an kamar yadda annabi ya faɗa. Shine: Allahumma rabba hazihi da'awati tamma, Allahumma ya Ubangiji, ubangijin wannan addu'a wacce take cikakkiya, was salatil qa'ima, ya ubangijin sallan nan da aka tsaida ita, ati sayyidina Muhammadin alwasila, ka ba wa shugabanmu annabi Muhammadu fadanci a ranar tashin alkiyama, wal fadila, ka ba shi fadila a ranar tashin alkiyama, wa ba'asuhu makaman mahmudan alladhi wa'adta, ka ba shi mukami abun godiya wanda mashi kadai ka tanada, innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai Ubangiji ne wanda baka saba alkawari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a ya roƙa mini wato wannan wasila, to ya samu ceto na ranar tashin alkiyama. Idan mun fahimci hikiman da ke cikin wannan addu'an, ba wai mukami ne zaka nema manzon Allah ba. Tun a duniya Allah ya alkawari manzon Allah: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka makaman mahmuda. Manzo Allah, Allah ya gaya masa cewa da daddare ka tashi ka yi ta tahajjudi da niyan yin nafila, ta yiwu Ubangijinka zai tashe ka mukami abun godiya ranar tashin alkiyama. Wannan almakamul Mahmud shine mukamin da duk annabawa da su zo su gode wa manzon Allah, dukkanin musulmai da su gode wa manzon Allah, muminai da su gode masa, lansaru za su gode masa, hawariyun za su gode masa, nujaba'u da su gode masa, aktabu da su gode masa, hatta kafirai sai sun gode wa annabi, domin lokacin da Allah subhanahu wataala zai burus da halitta, kowa yana tsoro, yana nafsi nafsi nafsi, manzo Allah ne kadai zai mike ce ana laha, ana laha, ana laha. To wannan mukamin ta cancanci manzon Allah, amma domin bonus ma mu al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan addu'an to ya dace ya shiga cikin ceto da annabi zai masa ranar tashin alkiyama. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, al-Imam Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani, ya kawo wa'innan hadisai ne ƙarƙashin falalan da al'umman annabi Muhammadu suka samu na kyauta daga Allah, albarkacin wanda suka samu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saka hadisin Jabir bin Abdullah ya tabbatar da cewa duk wanda ya roƙa manzon Allah wannan addu'a, to lallai insha Allah ya cancance shiga ceton annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A nan za mu shiga babi wanda yake magana akan sifan iqama. Yaya ne ake tada iqama a cikin sallah? Wanda suna daga cikin abubuwa wanda muna kallon su a matsayin kananu a ibada, amma kuma suna daga cikin priority wanda suke wajibabbu, sun fi dukkanin ilimin jayayyar da zaka koya, sun fi dukkanin ilimin mosayyar da zaka koya, hasali sun fi wasu iliman da mustahabban koda masu amfani ne, domin su ne kullum mutum yake amfani da su a cikin rayuwarsa lailan wani haran, amma ba tare da ya kula ba ya samu ta haƙiƙin shi daga wajen malamai. Idan an ce ikama, shine wasu kalmomi ne guda 11 da mutum yake karanta su domin ya fara yin sallah. Wayannan su ne kamar haka. Ta da ikama a cikin musulunci, kowa ya saurare shi, ga nassinsa yadda ake karanta shi. A cikin mazhaba mafi inganci da hadisai ingantattu wanda suka zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun tabbatar da cewa iqama kalmomi ne guda 11, duk wanda ya faɗe su ya cika ikamarsa cikakkiya. Shine mutum in zai tada sallah na farilla guda biyar, mutum zai ce: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan mun kula, wa'innan kalmomi guda 11 su ake kira da iqama. Ba a maimaita hayya ala salati, ba a maimaita hayya ala falahi. Idan mutum ya karanta su, Wannan shine kayi cikakkiyar iqama irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a cikin addinin musulunci. Kalmomi ne guda 11, mutum sai ya ƙirga: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ka faɗi wayannan kalmomi guda 11, to ka cancanci fara yin sallah. Wannan shine abin da ake nufi da ikama a cikin sallah. Mutum idan dai sallan farilla, to yin ikama ya cancanta, sunna ne mai ƙarfi a cikin sunnonin sallah. Yana cewa: wa'alam anna al-adhana wal iqamata sunnatani indana ala al-mazhab sayyid al-mukhtar, sawa'un fi dhalika anna al-jum'ata adhan al-jum'a aw ghayriha. Yana faɗin cewa wa'alam, ku ji ku sani, da yin sallan da abin da ya shafi kiran sallah da abin da ya shafi iqama, dukkaninsu sunnoni ne a cikin mazahib na mazahib al-arba'a. Dukkaninsu sunnoni ne. Yin iqama da kiran sallah dukkaninsu sunnoni ne daga cikin sunnonin sallah. Duk da wasu sun ce akwai farilla a cikin wato yin iqama ko kiran sallah, wanda wannan kuma magana ne wanda yake marjuhi. Mafi inganci shine maganan cewa sunnoni ne. Wa qala ba'du ashabina, amma wasu malamai sun ce huma fardu kifaya, da abin da ya shafi iqama da abin da ya shafi kiran sallah farilla ne na kifaya. Farilla ne na kifaya ma'ana idan wani yayi ba sai kowa yayi ba. Amma idan ba a samu mai kiran sallah ba, to dole a kira sallah. In ba a samu mai iqama ba, dole wani ya tada iqama. Wa qala ba'dhum huma fardu kifayatin fil jum'ati duna ghairiha. Wasu suka ce farilla ne na kifaya amma a iya sallan juma'a. Fa in qulna fardu kifayatin falau tarakahu ahlul baladi aw mahallatin qutilu ala tarkihi. Yace abun mamaki, wannan magana da fa suka ce na cewa yin ikama ko kiran sallah fardu kifaya ne, ma'ana da a zo a samu gari ba sa kiran sallah amma suna sallah, ko kuma gari ba sa yin tare ikama amma suna sallah, to wajibi za a takura su akai, in sun ki za a yaƙe su akai kenan. Yace wa in qulna sunna lam yuqatilu ala al-mazhab as-sahih al-mukhtar. Yace amma idan muka ce wannan sunna ne, to babu yaƙi, dan ba ku kira sallah ba, ba za a yaƙe ku ba akan ingantaccen sunna wanda take zababbiya. Kuma haka dan ba ku yi ikama ba, ba za a yaƙe ku ba, sai dai ku sani kun bar babban alkhairi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama la yuqatiluna ala sunnati zuhri wa shubhiha. Yace hujjansa na cewa ba za a yaƙi garin da suka bar kiran sallah ba, ba za a bar yaƙi garin da suka bar yin ikama ba, shine ai sunnan a sallan azhar akwai raka'o'i guda biyu da manzon Allah yake yi. Akwai raka'o'i kusan guda 12 da annabi yake tsakanin safiya zuwa dare, wanda wa'innan raka'o'i ne duka sunnoni ne. Idan mutan gari ba su yi ba, ba za a yaƙe su ba. Saka to tunda ita ma sunna ne, ba dama a yaƙi mutanen sun bar kiran sallah da sun bar yin tahiyya a yanda yake bayani. Wa qala ba'du ashabina yuqataluna li'annahu shi'arun zahir. Yace amma gaskiya ba'du ashabina, manyan malamai sun tabbatar da cewa ko da a ce ba a yakan mutane akan barin nafila, amma kiran sallah da yin tahiya, ai da kiran sallah da yin ta da iqama, za a yaƙi mutan gari guda idan suka bari, domin shi alama ne na musulunci wanda yake a bayyane. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine dabdalar da malamai suka yi wajen ƙoƙarin fidda hukunci akan abin da ya shafi iqama da abin da ya shafi kiran sallah da matsayinsu a cikin addinin musulunci. Hakika matsayin ikama da matsayin kiran sallah a musulunci matsayi ne mai girma wanda bai kamata musulmi ya wulaƙanta wannan abun ba. Duk abin da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa zai zauna ya karantar da wannan abun, to wannan abun yana da kyau mu ma mu bashi muhimmanci fiye da irin fikiran mu da fahimtar mu. Ya ishe ka daraja hadisan da aka rawaito daga manzon Allah na alkhairin kiran sallah da alkhairin ta da iqama. Ya ishe ka kuma hikimar da ke cikin cewa haka annabi yayi. Kawai kai koyi da manzon Allah dan haka kawai ma ya ishe ka da dukkanin wani falalan da za a ce maka qala Allahu qala Rasulullah. In dai annabin ya tabbata yayi, to koyi da shi cikin hakan yafi komai alkhairi, balle kuma yayi umarni da ma ayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faslun, fasali ne. Wa yustahabbu tartilul adhani wa raf'u sauti bihi wa yustahabbu idrajul iqama. Malamai suka ce an so idan mutum zai yi kiran sallah ana son yana rangada kiran sallah. Ba a son mutum ko ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, kaman yana yin yana karatu. A'a, ana son tartil, yana rerawa, ya zamo yanda za ku ga ana rerawa ana rangaji a cikin kiran sallah. Wannan mustahabbi ne a cikin kiran sallah. Wa yustahabbu tartilul azani, an so mutum Yana rera kiran sallah. Ana son ladanin da zai rera kiran sallah ya zama mai murya wanda zai kuma wa raf'u sauti bihi, ya ɗaga murya yanda kowa zai ji. Ana son an yakuna almu'azzinu sayyitan, kamar yadda zamu gani malaman Malikiya sun tabbatar da wannan karatu. Mai kiran sallah ana son ya zamto mai murya, mai garjin murya ne. Wa yustahabbu idrajul iqama, amma iqama ba a so mutum a iqama mutum ya ce zai tartili ba, a ana so kawai mutum ya tafi da ita kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma mutum zai ce Allahu akbar Allah, shi ma ya zama iqama ne, wannan ya bar mustahabbi. A kiran sallah ana son mutum ya zama yayi tartil, amma a iqama ana son mutum yayi tadrij. Wannan shine sabanin akasi wajen kowanne gabatar da kowanne. Wannan shine abin da ake so ga ladani ko limami ya san ga wannan hukunci din. Wa yakunu sautuha akhfad min al-adhan, wa yustahabbu an yakuna al-mu'adhdhinu hasana as-sawti sika ma'munan khabiran bil waqti mutabarri'an. Wato abin da ake so shine lokacin da mutum zai kira sallah ana son muryar sai zama ta tashi sosai, amma idan lokacin da ya zo yin iqama ne ana son muryar yayi ƙasa, bai kai muryar kiran sallah ba. Kuma wanda zai kira sallah ana son ya zamto amintacce, sika, ma'amun. Sannan na uku ya zamo ya san lokacin kiran sallah. Mai kiran sallah ana son ya zamto ya san lokacin kiran sallah. Akalla ba zai tashi ya kwaɗa as-salatu ƙarfe 3 dare ba, akalla ba zai tashi ya kwaɗa kiran sallah da ranar kata ba a zaci za a fita yaƙi ne. Wanda wannan na da cin kusakuran da ake yi. Mutum zai zo ya ce ya kama ladanci amma bai san ma hukuncinta ba, bai san yadda ake kin iƙama ba, bai san yadda ake yin kiran sallah ba. Wayannan abubuwa suna da muhimmanci yan uwa, kada mu yi rauni wajen koyan su da iya yin su. Duk lokacin da mutum ya zamto a lokacin da yake ibada bai san abin da yake yi ba, musamman abin da ya shafi sallah, to kuskure yake gabatarwa mai girman gaske. Malamai suna ce kar ka zamto kamar ra'aytun nasa, wanda za ta shi ranar kiyama a tambaye sa ka iya kiran sallah, ka iya nafila, ya kake sallah? In yayi ma koda yayi mai kyau a ce haka annabi yayi, ya ce ni ma na gani ne kamar ra'aytun nasa ne, mutane na ga suna yi. Wanda ko a jarrabawa ne idan ana yi wa mutum wato interview, da iya tambaye ka abu ka faɗa daidai, amma in an gane cewa interview nan kai kawai faɗa kake yi shati faɗi ne, za a yi ta maka haka kace, sai ga mutum ya ce a'a ba haka ba ne, ya sake barin daidai. To yana da kyau mutum ka yi ƙoƙari ka ji abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi. Dukkan wanda yake ladani ko limami ya wajaba a gare shi ya san wa'innan sharuɗa da muke karantawa. Kuma yana da kyau ƴan uwa su tafiyar da wannan karatu ta yanda zai kai kunnen kowa. Duk da alhamdulillah karatu ne wanda ana sa shi a gidajen talabijin da yawa da kuma gidajen rediyo da kuma wato tashoshi namu na social medias, ana saka su YouTube, Facebook da sauransu da WhatsApp. To fatan mu dai shine Allah ya sa al'umma su amfana da wannan abu. Wayannan gyararraki ne kananu wanda ya kamata a ce samina ake yi waladanai da limamai, musamman abin da ya shafi sanin lokaci, abin da ya shafi sanin ka'idoji. In kai sanin limami ne yaya za ka yi, in kai ladani ne yaya za ka yi, menene abin da ya wajaba akan ka, yaya lokaci yake, ya ake kiran sallah, ya ake yin iqama, wani hanyoyi ne suke bibiya a cikin su, wani irin sutura ake so ka yi, a zaune ake ko a tsaye, a zaune ake ko a tsaye ko a kwance, ya idan mutum ya halatta, in mutum ya bai halatta ba, wannan duka suna ciki. To shi yasa anan ake gaya mana cewa wato wa yustahabbu an yu'azzina wa yuqima qa'iman ala taharatin wa mawdi'in alin mustaqbil al-qibla. Falau adhan aw aqama mustadbir al-qibla aw qa'idan aw muttaji'an aw muhdathan aw junuban sahha adhanuhu wa kana makruhan. Abinda aka fi so shine idan mutum zai yi kiran sallah ya zamto ya tada kiran sallan nan yana tsaye. Iqama ma ana so mutum ya yi shi a tsaye, kuma ya fuskanci alƙibla ya ɗaga murya. A da ana son mutum in zai kira sallah ya hau waje mai tudu. Shi yasa za ku gani koda da message ne za a nuna maka cewa Bilal yana hawa ɗakin Ka'aba ya kira sallah a lokacin da manzo Allah shigo garin Makka, Fathu Makka. To amma ana so dai alal aqal wajen da ladani zai kiran sallah ya zama waje ne mai tudu. Me ya hikimar yin haka shine idan ya hau waje mai tudu muryarsa zai tafi da nisa. To amma yanzu tun da Allah ya kawo mana akwai sifika, to mu a zamanin mu wannan kalmar mai tudu din ba za ta yi tasiri ba, sai dai mutum zai iya yin shi a matsayin kwaikwayi da sunna, amma kuma wajibcinta ko istihbabinta na cikin kawai isar da sako ne. Al-mukabbir sautiyya, al-mukabbir sauti afwan, wato sifika mukabbir saut ya isa isar da sako duk yanda ake so a ji. To abin da ake so a nan malamai suka ce da ladani zai kira sallah a zaune.
Ko ya kira sallah a kwance, ko ya kira sallah a kishingide, ko kuma ya tada ikama a zaune, ko mutum ya tada ikama a tsaye, ko ya tada ikama bai kallon alƙibla, duka wannan ya halatta, sai dai makruhi ne. Abin da kai kayi daidai, amma makruhi ne, an ki wannan abin a musulunci, ba haka aka so ba. An so ka nuna abin muhimmanci tun daga lokacin tsayuwarka, ka fuskanci alƙibla daidai, sannan kuma muryarka ka ɗiga muryarka, sannan kuma ka zamo kana a tsaye ba a zaune ko a kwance ba. Amma wanda ya tada ikama ko a kwance ne ko a zaune ne, wannan ikama ta yiwu a cikin sallah, ta yiwu. To shine a nan ake gaya mana cewa wal karahatu fil junubi ashaddu min al muhdath. Kuma da mutum zai kira sallah ko ya tada ikama ba shi da alula, duka ya halatta. Ko kuma ya zamto yayi cikin janaba, ya halatta. Ko a ce bai yayi fitsari bai samu ya tsarki na ruwa ba, ya halatta. Ko yayi bayan gida bai tsarki na ruwa ba, ya halatta. Sai dai wato makaruhi ne, hakan ba a so ba. Malamai sun ce karahan ya fi tsanani akan mai janaba fiye da mai hadafi. Saka ana son mutum ya zamto cikin tsarki, domin koya ne inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu tuba, yana son bayinsa kuma masu tsarki. Hasali manzo Allah sallallahu yana cewa inni akrahu an azkura Allah ta'ala illa ala wudu. Ina jin kunya, bana son na kira Allah ba tare da ina da alwala ba. Ashe yana da kyau ladani ya zama lokacin da zai kiran sallah ya samu jikinsa cikin tsarki, cikin tsab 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 tsab. Allah ya taimake mu. Wa karahatul iqamati ashaddu. Amma duk da cewa idan mai hadasi ya kira a cikin sallah, ya kira sallah ya halatta, amma makruhi ne. Mai hadasi idan ya kira sallah cikin mai janaba ya kira sallah ya halatta, makruhi ne. Idan mutum ya kira sallah bai kallon alƙibla ya halatta, makruhi ne. In mutum ya kira sallah yana zaune ya halatta, makruhi ne. In mutum ya kira sallah yana kwance ma ya halatta, makruhi ne. Amma karhancin ya fi tsanani akan iqama. Mutum ya zo ya tada iqama bai da tsarki don wani dai ci gaba da sallah, wannan kuskure ne. Mutum ya zo ya kira sallah ko ya tada iqama yana janaba kuskure ne. Ko ya tada iqama na zaune kuskure ne, makruhi ne mai tsanani a wajen malamai, wanda in mutum yayi da niyyan kuma wulakantarwa ma zai iya fidda shi a musulunci. Allah ya tsare mu. Faslun, fasali ne. La yushra'u al-adhanu illa lis-salawati al-khamsi. A ina ne ya halatta a tada iqama? A ina ne ya halatta a yi kiran sallah? Wannan shine karatun da za mu tashi a kansa. Bai halatta a kira sallah ma kowace irin sallah ba sai salloli guda biyar kawai: azahar, la'asar, magriba, isha'i, asbahi. Wayannan su kadai ne ya halatta ladani ya rangada musu kiran sallah. Wasu fiha alhadiratu wal fa'ita. Kuma ko da sallan nan wanda aka yi ta a gida ne, ko an yi ta a lokacin ta aka yi, ko kuma lokaci ya tsere, duka za a kira mata sallah. Wa sawa'un al-hadir wal musafir. Haka wanda zai kira sallan nan matafiyi ne ko mazaunin gida ne, duka ya halatta. Wa sawa'un man salla wahdahu aw fi jama'a. Haka wanda zai kira sallan nan shi kadai zai sallan koko tare da mutane zai, ya halatta. A wani ruwayan ma ko da ajeji mutum yake, idan lokacin sallah yayi ya kwaɗa kiran sallah, mala'iku za su zauna tare da shi, Allah zai turo masa masu kariya domin su kasance tare da kai. Wa idza adhana wahidun kafa anil baqi. Wa idza qada fawaita fi waqtin wahidin adhana lil ula wahdaha. Idan mutum ɗaya an taru za a yi sallah, sai mutum ɗaya tashi ya kira sallah, kiran sallan na ya isa. Ba wai wannan ya kira sallah wannan ma zai je kira sallah wannan ma, ba haka ba ne, mutum ɗaya ya isar. Sannan kuma idan har mutum zai kira masalloli guda biyar, to idan aka kira sallah na sallan farko, to sauran ba sai an musu kiran sallah ba, kawai sauran da ita sallah ne da iqama. Wa aqama li kulli salatin, kowane sallah in dai farilla ne to wajibi mutum ya mata iqama. Amma malamai suka ce wa idza jama'a baina salataini azzana lil ula wahdaha wa aqama li wahidin li kullin minhuma. Idan mutum ya hada salloli guda biyu, na farko zai mata sallah da kiran sallah da iqama, na biyu kuma zai mata iya iqama ne ba tare da sai ya kira sallah ba. Wa amma ghairu salawatil khams fala yu'adhdhanu li shay'in minha bila khilaf. Yace dukkanin malamai sun yi ijma'i in dai ba sallan farilla ba ne, wa'innan guda biyar din, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, to kowace sallah mutum zai yi ba a mata kiran sallah, wannan ba saɓani a ciki. Amma wasu sallolin sun ce kamar abin da ya shafi sallan idi, kamar abin da ya shafi sallah na kusufi, sallan istisqa'i, su ma ba a musu kiran sallah. Abinda malamai suka ce, ba laifi mutum ya ce as-salatu jami'a, ka ce sallah ya taru jama'a ku zo, sallan idi, sallan kisfewar rana. Shi yasa za ku ga yanzu ana amfani da moto irin na wato gidan midiya na gidan gwamnati, ana sanarwa sarki ya ce a fito rana kaza za a yi sallah kaza. Wannan duna cikin kamar sunna as-salatu jami'a, ya halatta a yada a bigari ko a sanar invitation ko wani abu, duk ya halatta. Sallan kisfewar rana ko kisfewar wata ko sallan istisqa'i na shayarwa, neman shayar da fari da makamantansu, duk wannan ya halatta. Wa minha la yustahabbu dhalika fihi ka sunan salawati wan nawafili al mutlaqa, wa minha maqtulif fihi ka salati tarawih wal janazati, wal asaw an yati bihi fi tarawih dun al janaza. Anan malamai sun yi saɓani, wanda malamai suka ce ai ba saɓani, sun ce ba abun ki ne, ba a so a kamar nafiloli mutum ya ce zai ikama ko zai kiran sallah, duka wannan ba a so. Abinda aka fi so shine mutum ko da as-salatu jami'a ne, ba za ka ce wai inda ai wata sunna sai a ce as-salatu jami'a kamar da ake wa sallah na wato kisfewar rana da sallan idi da sauran salloli. A'a, sai dai abin da suka ce kamar sallan tarawihi shi ma za a iya kiran mutane a ce a zo a tarayi sallah, ko sallan janaza. Amma mafi inganci tarawihi za a yi mata, amma ba za a yi wa sallan janaza ba. To fasali na gaba shine faslun fasali, wala yasuhu al-iqamatu illa fil waqti wa inda iradati ad-dukhul fi salati. Bi halatta mutum ya tada iqama ba sai akan lokaci, kuma a lokacin da ya niyan shiga sallah, a wannan lokacin ya kamata mutum ya tada iqama. Ba a tada iqama lokaci bai yi ba. Dole in da ka tada iqama sai akan lokaci. In lokacin sallah bai yi ba, to lokacin iqama bai yi ba. Shi iqama da an yi shi ake shiga sallah. Sabanin kiran sallah, idan kai za a iya yin jinkirin minti 5, minti 10, duk za a iya yi. Wala tasuhu al-iqamatu illa fil waqti wa inda iradati ad-dukhuli, wala yasuhu al-adhan illa ba'da dukhul al-waqti salati illa as-subh, fa innahu yajuzu al-adhan laha qabla dukhul al-waqti. Amma hatta kiran sallah ba a yin sa sai lokacin sallah ya shiga. Shi kuma iqama ba a yin sa sai za a tada sallah. To amma kiran sallah na sallah ɗaya ne mutum zai iya yi lokacin sallan bai shiga, shi sallan asubahi. Ana yin kiran sallah na farko domin mutane su tashi su yi nafila ko su yi alwala. Sannan kira na biyu ana so a yi shi a lokacin da lokacin sallan asubahi ya shiga. Wannan shine wato abin da malamai suka tafi. Waqtulifa fil waqti alladhi yajuzu fihi. Malamai sun yi saɓani wani lokaci ne ya kamata a yi kiran sallan farko a sallah. Wal asahu annahu yajuzu ba'da nisfil layl. Mafi ingancin magana dare ya raba, ya fi dare rabin dare. Kamar wanda su kira sallah ƙarfe 2 dare, mutum ya kira sallah, wannan kuskure ne. Sa a wa'innan lokuta a fasalin dai mana magana ne akan waye suke ta da iqama a sallah. Wanda suke ta da iqama a sallah mun faɗa sun ana buƙatar mutum ya zama mumayyizi ko da yaro ne. Amma mace tana iya ta da iqama ba za ta kira sallah ba. Wa tuqimul mar'a wal khunsal mushkil. Haka wanda yake mace rikice, ma'ana ko dan daudi ne, ba za a ce dan daudi ba, mace rikice ita ba dan daudi ba ne, wato mata maza. Mace ce wacce tana da sifa na mata kuma akwai al'aura na maza. Kaga wannan a zahiri namiji ne, a baɗini mace ce, a zahiri namiji ne. To sai zamto ana cewa alhunsal mushkil, mace rikice, mata maza kenan. To wannan za ta iya kiran sallah, ai za ta iya yin ikama amma ba za ta kira sallah ba. Duk wanda take da sifan mata, abin da shafi sifofi na halitta, ko da akwai idafa na sifan maza, to haramun ne ta tada ai ta kira sallah, amma ja'izi ne ta da ikama. Malamai suka ce me yasa aka halatta ta da ikama aka haramta kiran sallah? Su suka ce kiran sallah wajibi ne a ɗaga murya, shi kuma ɗaga muryar mace haramun ne. Amma ta da ikama abu ne ana so a yi shi bi sautin munkhafid, ƙasa ƙasan murya. To shi kuma mace dan ta ɗaga murya ƙasa ƙasa, wannan ba laifi ba ne, la Allah sallah ne cikin iyalanta ko familinta ko na makamancin haka. Wannan yake nuna cewa ko da muryan ƙasa ƙasa ne amma sai ya zamto a cikin awam ne wanda ba familinta ba ne, haramun ne ta ɗaga murya. Allah ya taimake mu. Wala yu'adhanani li'annahuma manhiyani an raf'i sauti, ba za su ɗaga murya ba su yi kiran sallah domin an hana su su ɗaga murya. Wallahu ta'ala alam. Allah ya taimake mu. A nan insha Allah muka zo ƙarshen karatunmu. Allah ya kai mu karatu na gaba. Allah ba mu ikon amfani da abin da muka karanta. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.